To, kamar yadda waccan mata ta faɗa ne, wa mal habibu illa habibul awwal. Ai shi so na farko ba kamar sa. Da yawa iyaye maza da mata, musamman iyaye mata, idan su yakan rufe saboda iko, tun da shi uban mai yawa ba shi da ta cewa. Ta yiwu ko irin iyaye ne da suke ganin ta wasu su ƙyale ta ta je ta yi abinta don a zauna lafiya. Kuma ba tare da shi ya iya yin ƙarfin halin ya ce bai dace ba. Waɗannan iyaye maza da iyaye mata suna yin kuskure, amma mata sun fi kowa yin kuskure da laifi, domin su ne sukan tilasta sai an yi auren waɗanda suke so, ko auren a aure ƙawarsu, 'yar ƙawarsu, ko 'yar aminiyarsu, ko 'yar wansu, ko 'yar ƙaninsu, su idan su ya rufe wai su zumunci suke so, alhali ba zumunci suke kullawa ba. In dai aka ce shi wanda za a aurawa baya santa ko ba ta masa ba, to an zalunce shi kuma an zalunce ta. Kamar yanzu shi an zalunce shi, an sa shi aikata abin da ba shi ne daidai ba, yin waya da matar wani, kuma an zalunce shi, an sa shi rayuwarsa ba ta jin daɗi don an aura masa wadda baya sha'awata. Ita kuma an zalunce ta, an aurar da ita a wurin da ba za a karrama ta a matsayinta na ya mace ba, ba kuma za ta ga soyayya da ƙauna ba. Da haka wannan zai fi alheri ya sake ki, zai fi alheri ya sake ki, ya zauna ba ki, ke kuma ki je ki samu wani mijinki aure, ya fi miki alheri. Amma idan har za ki jure wa rayuwarki a halin haka har ki mutu, ba ki saba Allah ba. Amma hanya ce guda biyu: ko dai ya sake ki, ki je ki auri wani, wannan ya fi alheri gare ki kuma ya fi alheri gare shi. Amma idan ke kina ganin ba dole ne ki samu aure ba, ko ba za ki iya zama babu aure ba, kuma kina son ki ci gaba da zama da mijinki saboda ɗan da kuka haifa, to ki yi haƙuri da halin da kike ciki har ran da Allah Ubangiji ya kawo miki mafita. Sai dai ki nace da zikirin la haula wala quwwata illa billah, da istighfari, da kuma salatin annabi, da karanta amanar rasulu. Ki nace da zikirin la haula wala quwwata illa billah, da istighfari, da salatin annabi, da amanar rasulu. Wannan shine zikirin da zaki nace da yi, wannan shine. Amma shawara ta gaskiya shine ku rabu. Ba ma iya faɗar cewa a rabu, amma a irin wannan, tunda ita wadda ta jawo abin ba ta duniya, bare a ce a yi tawili mara tushe a ce ai kada ya bata mata kaza kaza. Tunda Allah ya sa ta rasu, to ya sake ki, ki auri wanda yake so, shi kuma ya zauna baki. Wannan shine zai fi alheri. Amma idan kin ga kin haƙura ki zauna cikin halin da kike ciki, to shikenan ku ci gaba. Amma dai mata sun fi kowa yin kuskure da barna wajen tilasta 'ya'yansu maza su auri matan da ba su suke sha'awa suke so ba, kuma mazajensu da suke iyayen su yaran su kuma, saboda akan samu waɗansu da suke ganin ba za su tada hankalinsu su rigima da matarsu ba, sai su ga shi kenan tunda haka take so, to kada a yi magana shi ma ya rasa tasa matar, ko kuma ya zauna cikin ɓacin ranta ta dinga yi masa wulakanci. Da haka sai ya haƙura ya bata ta yi son zuciyarta. Domin shi namiji in ka gan shi cikin rigima aure irin wannan, to bayinsa ba ne. Namiji baya shiga wajen irin wannan tilasta. Akan sami 'yan kaɗan a maza waɗanda sukan tilasta wa 'yarsu aure, amma ba su cika tilasta wa ɗansu ba. To amma dai ala ayyi halin, galibi akan sami irin waɗannan maza da ba sa iya tirsasa matansu, ko dai dan suna gudun fitinarsu, ko kuma dan suna ganin su ɗabi'arsu ba mai karsashi ne na ba su yarda da abu kaza kuma su tsaya a kansa ba. Da haka shawara anan da ke ki kama zikirin Allah da aka gaya miki. Shi kuma wajibi ne a kansa ya daina magana da waccan mata. Mutukar zai ci gaba da zance da waccan mata da yake so, to ba matar da zai aura ta zauna da shi cikin jin daɗi, zai rasa sha'awarta. Ko da ya aure ta wannan da yake son mai halitta irin wanda yake so, ba za ta sami yadda take so ba. Saboda me? Saboda son waccan bai yanke shi ba. An san son farko yana da ƙarfi, kuma tun da an raba shi da ita a yadda baya so, zai zama dole yana tunaninta. Ita kuma tun da ba a kan sarranta aka raba ta da wanda take so ba, ita ma ta dinga tunaninsa.
Amma matuƙar suna yin waya tare, to santa ba zai rabu daga cikinsa ba. Ko matuƙar suna yin waya tare da waccan mata, to duk matar da ya aura ba za ta samu nutsuwa da jin daɗi da farin ciki game da shi ba. Da haka wajibinsa ne ya daina mata waya, kuma duk lokacin da za ta bugo waya kada ya ɗauka, kuma ya yi ƙoƙari ya share wayarta daga wayarsa, kuma ko da za ta ɗauki wata waya ta yi, to duk wayar da ya ji muryar mace ce tata kada ya dinga kula ta. Wannan shi ne abin da za a faɗa. Ita ta ce da zikiri, kuma su mata su daina tirsasa 'ya'yansu a kan sai sun zauna da matar da ba sa so, ko kuma su sun auri matar da ba sa so, domin wannan zalunci ne kuma sabon Allah ne.
Malam, kamar wani lokacin akan ce an bar wasiya akan abu ba daidai ba, irin wayannan akan saba wannan wasiya.
Wannan wasiya ba ta da haƙƙi. Ai ita kanta ma ai mata biyayya ba wai dole ne mata biyayya ba, kawai sai dai al'ada. Da haka dan uwa ta yi wasiya cewa ban yafe maka ban ka sake ta, wasiyar banza ta yi, domin wasiya ce ta zalunci, baya halatta a bita. Inda ranta ma ya ki zama da wadda ta bata ɗin ko ya ki aura, bai saba Allah ba. Baya cikin da yawa akan yi kuskuren fahimtar Allah akan umarninsa da hannunsa, cewa uwa ta zo akan son zuciyarta ko akan jahilcinta ko akan wata buƙata tata ta tilasta ɗanta ya auri wata mace, in yi mata biyayya bai saba wa Allah ba. Haka kuma ko ta tilasta shi sai ya saki wata mace, in ya ƙi mata biyayya bai saba Allah ba. Abin da ya sa muke sassautawa saboda kada mutane su zama suna ƙin biyayya ga iyayensu a kowane fage. Amma ba za ka bi uwa da uba ba su da haƙƙi a kan su tilasta wa ɗansu ya auri wata mace ko ya saki wata mace ko ya zauna da wata mace. Uwa da uba ba su da wannan haƙƙin kwata-kwata a shari'ar musulunci.
Ba hurumin su ba ne.
Ba hurumin su ba ne. Ba hurumin su ba ne su ce ka saki mace ka saka. Ba hurumin su ba ne su ce sai ka aura ka aura. Ba hurumin su ba ne ce dole ka zauna da wannan mata. Duk ba su da hurumi a ciki. Kawai al'ada ce da ta yi ƙarfi da kuma ake ƙoƙarin kada a buɗe wa mutane damar yi wa iyayensu tawaye. Amma ba su da wani haƙƙi ko ɗaya a shari'ar musulunci. Haka kuma dan ta ce in ka sake ta ban yafe maka ba, ko kuma ban yafe maka ba muka auri wance ba, duk zancen banza ne, ba ta da haƙƙi ko ɗaya, ba haƙƙinta ba ne. Jahilci ne da son zuciya kawai da kuma wato fahimta mummuna da mutane sukan ɗauka su yi. Kuma da yawa mutane suna ganin kamar biyayya ga Allah ne cewa a bi iyaye, nan ba irin wurin da Allah ya ce a musu biyayya ba ne, dan ba su da haƙƙi saboda shari'a ta san son zuciyarsu. In wani ya kawo maka misalin Annabi Ibrahim alaihi salam, ko ya kawo maka misalin Sayyidina Abubakar, ko ya kawo maka misalin Sayyidina Umar, waɗannan duk babu son zuciya a matsayin da suka ɗauka. Sun ɗauki mataki ne da ya dace da abin da Allah ya yarda da shi kuma ya karɓa. Amma su raguwar mutane ba su da wannan. Kamar yadda malamai suka ce, wa yake da hankalin Umar ko Abubakar ko Annabi Ibrahim? Daga ba su da wannan hankalin. Yau kawai tunani ne wanda yake babu hankali a cikinsa, babu ilimi a cikinsa, sai son zuciya, sai jahilci. Ka kawai abin da ya sa su mutane da yawa su dinga cewa ai ya saba uwarsa, ba wani abu, ko a ce ya ita ce za ta tsine masa. In ta tsine masa, ta tsine wa banza, tsine ba za ta hau kansa ba, saboda ba haƙƙinta ya saba mata ba, ita ce mara gaskiya. Da haka babu wani dalili da zai.
Malam, sun ajiye nambar waya tan cewa akwai wani abin da ba su rubuta a cikin saƙon ba, wanda in da hali a ba su dama da za su zo su same ka don su bayyana maka ko kuma.
Sai an tashi daga program.
To, masha Allah.
Malam, matata ta kasance ƙazama, kuma na yi mata magana a baya, in ta gyara kwana biyu sai kuma ta sake komawa gidan jiya. Na yi iya bakin ƙoƙarina, amma abin da yi ba a magana. Wani lokacin ba na dawowa gida da wuri, wanda hakan yana kawo mana matsala matuƙa. Malam, ina neman shawara akan wani al'amari.
To, da miji ƙazami da mace ƙazamiya duk ɗaya ne, amma ba mafi muni kamar mace ƙazamiya.
Gaskiya.
Amma idan har tana yi wata ran ta watsar, to hanyar da zaka bi shine na yaba mata. Ranar duk ta yi tsafatan nan, Ce kai, ba shiga yadda kika yi kyau ba, kai abu kaza ya burge ni, kaza da kaza. Shi kuma zai dawo ya yo siyo mata wani abu da ya san za ta so.
Eh.
Ya ce kawai saboda kin burge ni da yadda kika yi abu kaza shi sa na kawo. To wannan shi zai zira ta ta dinga yin tsafta.
Na'am.
Wannan ita ce hanya kawai da zai bi.
Mm.
Amma ya daina mata faɗa akan tsafta, ya daina rigima da ita akan tsafta, ya daina mata nasiha ko wa'azi akan tsafta, ya ƙyale ta. Amma duk ran da ta yi wani abu da ya ba shi sha'awa na tsaftar nan, to ya ce kai abu kaza ya ban sha'awa, na ji daɗi.
Mm. Ya yaba.
In ya fita ma ya kira ta ya ce kai ai na kira ki ne kawai saboda abu kaza ɗin ya ban sha'awa.
Mm.
In zai dawo kuma ya siyo wani abu da ya san za ta so.
Mm.
Ya ce wannan kawai siyo miki ne saboda na yi farin ciki da abin da kika yi.
Tukwici.
To wannan shi zai sa ta a hankali a hankali ta dawo kan hanya. Kada ya sake mata faɗa akan ƙazanta.